Thunder Blowers Online TV.
Thunder Blow.
Masu girma 'yan jarida, manema labarai, masu akwatin talabijin da gidajen rediyo da kuma 'yan jarida da 'yan social media da sauran 'yan uwa da ke wannan waje, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Muna godiya ga Allah mai kowa mai komi da ya nuna mana wannan rana da muka tara ku a nan domin mai maku jawabi, mai maka bayani, mu ilmantar da al'umma halin da ake ciki. Domin doka da mai girma gwamna ya samu hannu wadda ake ce ma suspension of all political parties activities in the state and total shutdown of Anka, Bukkuyum, and Gumi local government area, roads and other affected towns and villages, order, Executive Order number 10/2022, wadda samu hannu 13 ga watan 10 shekara ta 2022, ya sa mata hannu da bayanan da ta ɗauka cewa kundin tsarin mulki ya ba shi dama a matsayin shi na gwamna, sashe na 5 sakin layi na 2, sashe na 176 sakin layi na 2, sashe na 115 sashe na 2 na kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 wanda aka yi kwaskwarima, ya nuna cewa shi Dr. Bello Muhammad Matawallen Maradun MON, gwamnan jihar Zamfara, doka ta ba shi dama ya samu dokar na hannu. Ta ɗaya shine ya ce wannan doka ta hana zirga-zirga ta abin nan daga 13 ga wata 10 shekara ta 2022. Ya ce dokar za ta fara aiki cewa duka wani taro na jam'iyyoyi na siyasa an dakatar da su sai an samu ci gaba ga matsalar tsaro a jihar nan. Sannan doka ta biyu kuma ya ce duk wani taro na siyasa ko cikin gidajen mutane duka shi ma an dakatar da shi. Sannan dokar ta ƙara gaba da cewa an rufe hanyar Anka, Gumi, Bukkuyum, 'Yan Kuboji, Birnin Tudu, Rimi, Goron Namaye, Jan Bako, Faru, Ƙaya, Boko, Mada. Sannan doka ta ƙara yin bayani cewa an rufe hanyar Lambar Boko, Lambar Bakura, Lambar Mayanci zuwa Ɗaki Takwas zuwa Gumi, Ɗaki Takwas zuwa Zuru, Kuceri, Bawa Ganga, Wanke, Magami har zuwa Ɗan Gulbi, Wanke, Gusau, Wanke, Gusau zuwa Magami, sai idan an samu tsaro ya inganta wannan wurare. Abu na huɗu cikin doka, an ce duka waɗannan ƙananan hukumomin da wurare ana zirga-zirga. Sannan kuma ɗan kasuwar Ɗan Jibga da Kuncin Kalgo da Bagega su ma an rufe su sai an samu ci gaba na harkar tsaro a wannan yankuna. Sannan kuma dokar ta ƙara gaba da cewa an ba jami'an tsaro dama duk wani wanda ya karya wagga doka to a kama shi. Sannan doka ta huɗu kuma, wannan doka kuma ta ce an naɗa kotu ta tai da gidanka, wadda duk waɗanda suka Yi ko suka kare wannan doka, su ma wannan doka za ta hau kansu kuma za a hukunta su. Shi ne abinda ita wannan doka da 'yan siyasa da kuma wasu wanda ba su fahimce ta ba suka ta soki burutsu, suna ta maganganu wanda ba su dace ba, wanda ba su da tushe balle makama. Kamar yadda na yi bayani cikin harshen Turanci, sashe na 91, sashe na 92, sashe na 93, sashe na 94, sashe na 95, sashe na 96 na dokar zaɓe ta shekara ta 2022, wanda ta ba jam'iyyoyin siyasa dama su tarurruka. Doka ce ta majalisar a dokoki ta ƙasa, shine is the Act of National Assembly. Doka ce wanda 'yan majalisar wakilai na ƙasa da 'yan majalisar dattawa na ƙasa suka yi domin kwaskwarima ga kundin zaɓe na shekara ta 2022. Wannan dokar zaɓe ta ba da dama cewa kwana 150 kamin zaɓen shugaban ƙasa a fara gangami, a fara taro, a fara kamfen na zaɓe na shugaban ƙasa. Sannan kuma wannan doka ta zaɓe ta ba da dama a fara zaɓen shugaban ƙasa daga 28 ga watan Satumba shekara ta 2022, shine za a fara zaɓen neman yaƙin neman zaɓe na shugaban ƙasa, 'yan majalisar dattawa na ƙasa, 'yan majalisar wakilai na ƙasa. Sannan kuma dokar ta ba da dama 12 ga watan Oktoba shekara ta 2022, lokacin ne za a yaƙin neman zaɓe na 'yan majalisar dokoki na jiha 36, sannan kuma da gwamnoni, yaƙin neman zaɓe na gwamnoni da muke da su jiha 36. To a wannan gaɓar ne, kwana guda bayan ba da damar da hukumar zaɓe ta yi a fara yaƙin neman zaɓe, ita kuma gwamnatin jihar Zamfara ta ƙaddamar da wannan doka. Waɗanda wasu 'yan adawa ko kuma musamman ita jam'iyyar PDP da kuma wasu waɗanda ba su fahimci yadda dokar take ba da kuma damar da kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba gwamna na ya aiwatar da wannan doka, suka zo sun kamar da shi siyasa, aka zai ana son a sau kashin kaji a yaɓa gwamna. Ba mu da wata jiha wadda ta kai jihar Zamfara. Ba mu da wasu al'umma cikin jihar nan wanda suka kai al'ummar jihar Zamfara. Saboda haka wajibi ne ga gwamna ya kare dukiyoyin al'umma da rayuwar mutane da mutuncin mutane da walwalarsu da dukiyoyinsu. Kundin tsarin mulki na Najeriya na shekara ta 1999 wanda an kai mu kuskurima, sashe na 14 ya faɗi da Turanci cewa "Responsibility of every government is to provide security and welfare for its people." Aka ce abinda an wajibi ga kowace gwamnati shine ta ba da tsaro kuma ta kare dukiyar al'umma da walwalar al'umma. To idan har gwamna ya samu wannan doka mai lamba ta 10 ta 13 ga watan 10 shekara ta 2022 domin a yaƙi 'yan ta'adda da ta'addanci da kuma 'yan ta'adda da ka ɗarme musu gindi a sashen Anka, Gumi, Bukkuyum da kuma sashen garuruwan da muka faɗa ɗazu, ina gani ya yi ne bisa ga damar da kundin tsarin mulki na Najeriya ba shi. Ba ya yi ba ne don a hana PDP ta yaƙin neman zaɓe. Ba ya yi ba ne don ya kuntata ma mutanen Gumi da Anka da ɓangaren Bakura da Maradun da Boko da Gumi da Mada, sauran wurare na sassa na jihar Zamfara. Amma ya yi ne a matsayin shi na gwamna domin a kare lafiya da dukiyoyin jama'a. Sannan ba komi ba za a zo a faɗa ma duniya ga abu yadda yake tafiya wanda shahi harkar tsaro. Domin Hausa suna cewa yaƙi shi ɗan zamba ne. Haka ne ko ba haka ba? Dakarun sojojin sama da na ƙasa sun kai domin a yaƙi ta'addanci. An samu bayani. Ni ina muku wannan bayani a matsayina na shugaban kwamitin kotun 'yan ta'adda da laifuka na ta'addanci. Ina muku bayani matsayina na kuma memba na kwamitin tattaro bayanai na sirri na kan harkar tsaro a jihar Zamfara. Sannan ina kuma yi muku bayani a matsayina na memba na waɗanda suke son su ga an yi tsaye an kawo ƙarshen ta'addanci da masu ɗaure ta'addanci gindi a jihar Zamfara. Shine a turance Chairman Committee on Prosecution of Armed Banditry Related Offenses. Na ɗaya kenan. Na biyu, member Zamfara State Committee for Security and Intelligence Gathering. Sannan kuma member na Zamfara State Committee for Finding Lasting Solution to Armed Banditry in Zamfara State. A bisa ga wannan matsayi da nake bisa gare shi, yasa ina yi muku wannan bayanai domin abu ne wanda ya shahi harkar tsaro. Ina da haƙƙi a matsayina na ɗan wannan kwamiti, sannan ina da haƙƙi a matsayina na ɗan jihar Zamfara, ina da haƙƙi a matsayina na ɗan Najeriya, ina da haƙƙi da zamana na mutumin da ke son a samu zaman lafiya a faɗin Najeriya da Afirka da duniya baki ɗaya. A bisa ga haka, na ga ya dace sanar da ku domin ku ilmantar da mutane. Ba an yi ne don a hana mutane su yaƙin neman zaɓe ba. APC suna da damar su yaƙin neman zaɓe su ga dokar zaɓe ta ƙasa. Kuma sannan mai haƙuri aka ce yana dafa dutse kuma ya sha roman shi. Sannan mai haƙuri yana tare da Allah. An zo an ce an ɗan jinkirta. Ke da adda kwana 150 ka yaƙin neman zaɓe. Dan kwana guda ko sati guda ko sati biyu da an ka ce ka yi jinkiri a ba dakarun da sojoji dama su yaƙi 'yan ta'adda. A ba su a yaƙi 'yan ta'adda domin kada a daina kashe-kashe mutane da yi ma mata yaɗe da garkuwa da jama'a. Lokacin da gwamna ya zo ya jagoranci kwamitin tsaro na jihar Zamfara, wanda ya shahi kwamishinan 'yan sanda, ya shahi Director State Security Service, ya shahi sarakunan mu, ya shahi civil defense, sannan da shi gwamna da mataimakin gwamna. Wasu daga cikin 'yan kwamitin mu da su aka yi wannan mitin. Aka zo aka samu bayanai na sirri. Duk ƙauyukan da kuka ji an ka faɗa, 21 da manyan garuruwan ga, 'yan ta'adda za su zo su kawo hari su mamaye wannan ƙananan hukumomin da ƙauyuka. Ga bayanai na sirri da aka samu, 'yan ta'adda 1,200 an kai gayya za su wace wayan garuruwa. Sojoji da jami'an tsaro da aka yi mitin suka ce to su suna fama da matsala yankin Gumi da Bukkuyum da Anka da wasu wurare. Domin za a ga mutum huɗu, mutum uku bisa mashin. Kuma wani bi ba za su iya gane masu laifi ba ko mara laifi ba. Amma in an ka hana yawo wannan wurin, to duk wanda suka gani wurin bisa mashin za su kashe shi ko su kama shi don sun san mai laifi ne. Duk mutumin kirki ya ji an ce an hana zuwa wuri kaza hana, sun san ba zai je ba, yana bin doka da oda. Sannan kuma sojojin sama suka ce idan ba a tsagai ba a ɗan jinkirta tarukan siyasa ba, idan suna son su kawo hari ta sama, to ta ya za a yi su bambanta masu taron siyasa da kuma dabbobi waɗanda ko mutanen Banzat, ta yaya za su bambanta su? Tunda su ma ayari suka yi, dandali suka yi. Ina iya tuna sati 3 da suka wuce, jiragen yaƙi yankin Shinkafi da yankin Zurmi sun zo suna watsa takardu da an fassara su da Turanci da Fulfulde da Hausa, cewa duk wani wanda a tsakankanin Fakai da wasu ƙauyuka na Zurmi, duk wasu mutanen kirki su tashi su bar wuraren nan, domin shugaban ƙasa ya ba da umarni duk wannan yankin, duk wanda aka gani ɗan ta'adda ne, an gama da shi. To bisa ga wannan umarni shine Majalisar Tsaro ta Jihar Zamfara ta zartar da wannan doka. Ba wai gwamnati zanna cikin ɗaki ne ko ɗakin mata ce ba, ra'ayin kan shi ya yi wanga doka. Idan har mutum zai yaƙi gwamna, to yaƙi kwamishinan 'yan sanda, yaƙi director state security service, yaƙi civil defense, commander na civil defense da sauran jami'an tsaro na jihar Zamfara da sarakunan da su aka zanna aka yi wannan shawara, kuma ba 'yan siyasa ba ne. Kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara Yusuf Ahmad Kolo ɗan Niger ne. Kwamandan na civil defense Bello Ma'azu ɗan Sokoto ne. Director State Security Service ba ɗan Zamfara ba ne. Director na shi commandant na NDLEA ba ɗan Zamfara ba ne. Commandant na custom ba ɗan, controller na custom ba ɗan Zamfara ba ne. Controller na immigration ba ɗan Zamfara ba ne. Air Force commandant ba ɗan Zamfara ba ne. Brigade commander na soja ba ɗan Zamfara ba ne. Shugaban gidan yari ba ɗan Zamfara ba ne. An kawo mutanen ga don su kare mu da dukiyoyinmu, duka suna cikin wanga majalisar tsaro ta jihar Zamfara. Shugaban BON, Dr. Yemisi Bamgbose, ya rubuta takarda, ya mai da abun siyasa, ya nuna yana goyon bayan kamar wata jam'iyya. Ya ce gwamna ya wannan abu don wasu bukatoci na siyasa. Gwamna bai iya canza dokar zaɓe sashe na 94 na shekara ta 2023. Shi yasa ya ce an aka ce suspension a faɗi wuri guda Yemisi Bamgbose inda gwamna ya ce ya hana PDP taro. Political activities ya ce APC sun yi taro, NRM sun yi taro, APGA sun yi taro, sauran jam'iyyoyi da muke tace ba ta da wanga ba. In ka zo da ƙa'idar demokradiyya, ana cewa majority carry the vote. In jam'iyya 17 za ta yarda ga wannan doka, ita jam'iyyar PDP, in dai tsakanin da Allah suke neman mulkin gadon al'umma, yasa ba za su yarda da doka ba? Gwamna ba shi dokar zaɓe ta ƙasa ba, ba shi ya constitution na ƙasa ba, amma duk abin da ya yi nan ya faɗi damar da kundin tsarin mulki na Najeriya ta bashi. Dokar zaɓe ba ta isa ta shahe kundin tsarin mulki na Najeriya ba. Domin kundin tsarin mulki na Najeriya shi ya yi hukumar zaɓe ta ƙasa mai zaman kanta, kuma ya bata powers na cikin constitution na Najeriya. So haka ina son mutane su yi abubuwan kyakkyawan fahimta. Mutanen da aka ce an harbe kuma wasu an kashe wasu, wayannan ni ba ni da hurumin da zan magana kansu, amma su jami'an tsaro da suka ce sun kama waɗanda suka harbe, to su gaya ma duniya 'yan APC ne wa 'yan PDP ne, sannan wa ya sa su. Wani hakkin su ne. Amma an ce an kashe mutane kuma an harbi mutane, sannan kuma an kama mutane. Na ga adduna Da bindigogi da aka kama ƙira Hausa da kuma mutane. Yanzu nan wasu daga cikinsu, duk wanda ke buƙatar hotunan mutanen da aka kama na an turo mana daga State CID. Kuma na ga bindigogin da aka kama ba na bature ba ne. Sannan in an ce ana zargin jami'an tsaro suka yi harbi, to muna kira ga shugaban 'yan sanda na Najeriya da kwamishinan 'yan sanda na jihar Zamfara da sauran jami'an tsaro a gaggauta gano su wane suka kashe wa'anda bayan Allah ko sun karaunata bayan Allah ba su yi wasu gani ba. Ya zama wajibi. Saboda haka kahoyin yaɗa labarai da aka ci aure, NTA Gusau, Gamji Television, Gamji Radio, FM, Frank FM, Al'umma TV. Lokacin da aka zo gwamna ya samu dokar na hannu, suna wajen, ba cikin jihar Zamfara suke ba, ko sun yi ƙarfin dokar ƙasa ko kundin tsarin mulki na ƙasa. Akwai doka da ta gina gindaya kan su kansu gidajen watsa labarai kan harkar zaɓe, amma su yi wa kowa adalci. To amma tun da an kafa doka domin su taimaka mana demokaradiyya ta ɗore, domin su taimaka ga yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda, to bai kamata su taimaka wurin karyewar ga doka ba. Duk wanda ya je fi sabilillahi ya san da wagga doka, to bai yi ma jihar adalci, bai yi ma al'umma jihar Zamfara adalci ba. Kuma mu mun yarda da dokar zaɓe na shekara ta 2022, kuma gwamna bai ce ma duniya ba bai yarda da ita ba. Kuma gwamna bai faɗi cewa PDP ba a taro ba cikin wannan doka ba. In akwai, a gwada mani sashe guda ko paragraph guda inda gwamna ya ce hana PDP ta taro ko ya hana 'yan jarida su je. Doka ta ba ku dama, amma ku kuma ya kamata ku taimaka ma gwamnati da al'ummar jihar Zamfara wurin yaƙi da ta'addanci da 'yan ta'adda a cikin jihar. Domin nuna an hana taro, to kenan babu gwamnati. Babu gwamnati. Idan aka ce an hana doka, an kawo doka, to ya kamata idan ɗan ƙasa ya nagari ka yi ma dokan nan biyayya. Doka a Najeriya, mutanen da ka yi aiwatar da doka sashi uku ne bisa kundin tsarin mulki na Najeriya. Shugaban ƙasa yana da damar da ya kawo doka wadda ba ta buƙatar 'yan majalisar dattawa na ƙasa ko majalisar wakilai na ƙasa su sa hannu gare ta, tantance ta, wadda duk ɗan Najeriya na gari ya kamata ya biyayya ga wannan doka. Lokacin da shugaban ƙasa ya kafa doka ta restriction na movement, hana a yi zirga-zirga lokacin COVID-19, Najeriya gaba ɗaya an bi wannan doka. Wasu gwamnoni sun sa nan dokoki, an bi ta. Me yasa Zamfara gwamna zai sa ma doka hannu bisa ga kundin tsarin mulki na Najeriya? Shi kundin tsarin mulki na Najeriya ya shafe duk wata doka da State House Assembly zai yi, ko kuma ta doka wadda 'yan majalisar dattawa ko wakilai na ƙasa za su yi. Gwamna ya faɗi sashe uku na kundin tsarin mulki da ya ba shi dama ya samu wata doka. Sannan ni ma na karanta muku sashe na 14 na kundin tsarin mulki na Najeriya, wanda ya ba da damar tun daga shugaban ƙasa har gwamna har chairman na local government hakkin ya tsare yankunansu. Me laifin gwamna ciki? Me zunubin gwamna ciki? Kamar ƙungiyar 'yan jaridu ta ƙasa, na ji daɗin caption da sun ba da. Sun ce erroneous mistake. In ma gwamna ya yi error ne, gwamna bai da power na rufe media houses.
Kundin tsarin mulki na Najeriya ya ba ku dama. Sannan Act of National Assembly, doka ta NBC, akwai ƙa'idodi da dokoki wanda idan gidan jarida da aka gindaya wannan ƙa'idodi ya karya su, sai a yi ƙararsu a hukunta su. To amma munan mun bincika, mun auna wannan dokoki na NBC da doka ta ƙasa, ba ku karya ta, amma ku karya doka ta gwamnatin jihar Zamfara wanda aka yi, wanda a yanda muke tiya da ku ka haɗa da ka haɗa 'yan jarida, ya kamata ku ba da goyon baya a ilimantar da mutane mahimmancin wannan doka da gwamnati sama. A bisa ga haka ina kira ga 'yan jarida, 'yan social media, 'yan gidan rediyo, 'yan gidan talabijin, wanda duk bai da kwafi na dokar ya taimaka, wanda ka iya fassara ta ga Hausa a fassara ta da Hausa, wanda ka iya yaɗa ta Turanci a yaɗa, a ilmantar da mutane. Ba gwamna ya bari ya hana taron siyasa. Sannan in lokaci na yaƙin neman zaɓe da za a ci gaba da shi, sai a zo a nemi jama'a. Duk wanda Allah ya ba, Allah ya ba shi. Mutum na an kai gogoriyon da ɗan gwamnati shekara ta 2019, ni ina cikin wanda suka nemi gwamna, Allah bai bani ba, na zo ni mu baya nufi gwamna. Kuma shekara ta 2027 in muna raye, ina cikin da kuma za su zo su nemi gwamna da izinin Allah. Ban yanke jinƙai ga Ubangiji ba, ko ban kuma ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, zan ci gaba da neman gwamnan jihar Zamfara da Allah, amma ba ta a zo a kashe mutane ba, ko ya tashi hankali, ko ya ƙiyarda da ƙaddarar da Allah ya yi. Saboda haka muna nema ne domin mu kawo sauyi, mu kawo gyara ga al'umma. Ku bayani domin matsayina na shugaban hukunta 'yan ta'adda da ta'addanci, laifuka na ta'addanci a jihar Zamfara, kuma a matsayina na cikin masu samo bayanai na sirri, shine security intelligence gathering, sannan kuma a matsayina na ɗaya daga cikin mambobi na wayanda suke ƙoƙarin kawo ƙarshen ta'addanci da 'yan ta'adda a jihar Zamfara. Alhaƙiƙanin gaskiya, muna godiya ga Allah subhanahu ta'ala bisa ga nasarorin da aka samu ɗan wannan lokuta. An kama mutane masu laifuka da dama. Abun haushi, abun baƙin ciki, abun takaici, har da nan mutanenmu nan 'yan cikin gari, har da abun baƙin ciki, abun takaici, har da mutane nan cikin gari, garin Gusau da kuma angwane nan cikin kusa gare mu. An kama informant a Saminaka, an kama a Barakallah, an kama bakin Silma, an kama Gada Abu Magaji, an kama ɗan asalin garin Mada wanda shi bai da aiki iyaka ya so bindigogi da albarusaye yana kai ma maɓoyan 'yan ta'adda. An kama hadda mace, mata masu albarusaye da bindigogi suna kai ma 'yan ta'adda. An kama wanda yake karɓar kuɗi yana so uniform na sojoji da 'yan sanda da makamai. An kama wayanda suke so mai da babura da ƙwayoyi, penta da abin nan penta da ƙwayoyi dai na maye, har da cocaine wanda ake kaiwa maɓoyar 'yan ta'adda. A bisa ga haka ina mai tabbata muku cewa ni kaina ana baiman barazana ga rayuwata, domin zuwan da na yi tsaye da sai an hukunta wasu. An kama kunci waɗanda ke sayan shanun sata da masu dillancin shanun sata.
Ina mai tabbata muku, mai girma gwamnan jihar Zamfara ya samu doka hannu ta hukuncin kisa.
Bluetooth mode.
Hukuncin kisa ga duk wani ɗan ta'adda wanda an ka kama yana da hannu ga harkar ta'addanci. Sannan mai girma gwamnan jihar Zamfara ya sa hannu ga doka ta ɗarmin rai da rai. Ƙaramin laihi, ƙaramin hukunci shine za a yanke ma mutum shekara 10 ko shekara 25. Saboda haka yana mai tabbata muku cewa wannan gwamnati a shirye take, ta ɗaura ɗamara domin yaƙi da 'yan ta'adda da masu tsare ta'addanci gindi, komi matsayinka, ko wace jam'iyya kake. APC kake, aka kama ka da wannan laihi, babu sauƙi, babu nasiha, babu lamuni, za a hukuntar da kai. In PDP kake, babu sauƙi, babu lamuni, babu nasiha, hukunci zai hau kanka. Cikin jam'iyyoyin 18, kowace jam'iyya yake, in limami ne kai, ko wani fasto ne kai, ko wani sarkin wawa ne kai, ko wani dagaci, ko wani uban ƙasa, ko wani hakimi, ko ladani, to ka sani hukunci zai hau kanka. Saboda haka wannan doka akwai abin da ga bature ake ce ma gazetted, an yi gazetted nata, kuma wannan doka duk waɗanda da aka kama da ita wannan doka za a yi masu hukunci. Saboda haka alƙalanmu a shirye suke da kotuttukanmu na musulunci da kotu ta alƙali mai rawani da kotu ta wanda ba alƙali masu rawani ba, su tabbatar da aiwatar da wannan doka. Ina ƙara kira ga 'yan siyasa su ji tsoron Allah ko wace jam'iyya suke. A bar siyasantar da matsalar tsaro, a bar siyasantar da matsalar tsaro, a bar siyasantar da matsalar tsaro. Ɗan ta'adda bai san ɗan jarida ba, ɗan ta'adda bai san mai sauraron rediyo ba, ɗan ta'adda bai san ɗan APC ba, ɗan ta'adda bai san ɗan PDP ba, ɗan ta'adda bai san jahili ba, bai san malami, bai san fasto ba, bai san Bayarabe ba, bai san Hausa, bai san Inyamuri ba. Saboda haka ku zo mu haɗa kai, ku ba mu haɗin kai, mu zo a haɗa ƙarhi da ƙarhi a ga cewa an yaƙi ta'addanci a jihar Zamfara. Bayanai na sirri da ake samu, an samu bayanai na sirri Boko Haram mashin fiye da 60 an gan su ƙasan Mada, wani ƙauye da ake ce ma Mutu. Sannan an samu rahotanni na sirri ana son a kawo hari a buɗe gidan yari 'yan ta'addar da ana a sake su. An samu bayanai na sirri ƙananan hukumomi da wasu ƙauyuka da wasu garuruwa wajen 21 ana son a kawo musu farmaki. Shi a dalilan da ya sa gwamna ya samu wannan doka hannu. Suna cewa wai akwai wajejen Kuncin Kalgo, 'yan Jibga, wajejen Muhayi, an ga 'yan Ansar da 'yan ISWAP. Wannan bayanai ne waɗanda ya zama wajibi mu haɗe su, domin dalili bai kamata a ci ana faɗin su ba, don bayanai ne na sirri, amma ya zama wajibi don mutane su hattara. Duk majalisa ka je majalisa sai ka isko ana magana an hana PDP taruwa, babu wannan manuwa. A faɗi ga doka inda gwamna ya ce hana PDP taro, dokar da ya sama. Na yi kira gare ku 'yan jarida da ku taimaka mana domin demokradiyya ta ɗore, a samu zaman lafiya a jihar Zamfara. Dokar da gwamna ya samu hannu, ya kamata cikin ku duk ko da akwai 'yan wata jam'iyya, to Allah ya aiki shi tsakani da Allah, ba dan a kawo rudani ba, ƙara rabuwar kawuna a jihar Zamfara. Saboda haka muna godiya gare ku, muna godiya ga mutanenmu jihar Zamfara. A ci gaba da addu'a, a ci gaba da yi addu'a Allah kawo mana zaman lafiya mai ɗorewa a wannan jiha. Kuma Allah Ubangiji ya nuna mana a yi zaɓe lafiya, a ƙare lafiya. Kuma duk wanda Allah Subhanahu wa Ta'ala ya riga rubuto a matsayin shi na gwamna ko sanata Ko ɗan majalisar wakilai na ƙasa, ko ɗan majalisar dokoki na jiha, babu wani mahaluki duniya wanda ya isa ya hana. Mun ga aya shekara ta 2019. Saboda haka duk wani ture-ture da aka yi da bige-bige da soke-soke da ɓace-ɓace da ake na banza ne. Allah ya riga ya gama nashi iko. Saboda haka muna ƙara kira ga mutane da Allah a bi doka da oda. Wassalamu alaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Ya akwai wani mai tambaya?
Thunder Blowers Online TV.
Thunder